Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. A yau wannan tasha mai albarka za ta kawo muku ci gaba da karatun Ashifa wanda Maulanmu Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari limamin Najeriya yake gabatarwa, wanda yake karanto mana darajoji da martaba ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a cikin littafin Ashifa. Insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da shehin malami a ji karatu daga bakinsa. Kafin nan, ka san farkon zuwan ka wannan tasha kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna like kuma a share ɗin wannan karatu zuwa sassa daban-daban don al'umma su amfana. A yi sauraro da kallo lafiya.
شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu fara karatun albabul awwal a cikin alƙismul awwal na littafin Shifa. Ya ce albabul awwalu fi thana'illahi ta'ala alaihi wa izharihi azima qadrihi ladaihi. Wato babi na farko yana magana akan yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yaba da lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan aka ce as-sana'u shine wato kaman a ce dai kirari, wato yabo wanda aka yi bayan yabo, yabo wanda ya biyo yabo, domin da yawa mutane za a yabe su a wani lokaci a wata sifa, kuma a wata sifa su gajiya. Amma idan ya zama dukkan lamarinsa yabo ne, to shine za a ce a ahlul lithana. To yanda Allah subhanahu wataala ya thana'i ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da yanda Allah subhanahu wataala ya bayyana girman ƙadrin manzan Allah, wato matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. I'lam anna fi kitabillahi al-aziz ayatin kathiratan mufsihatan bi jamili dhikri al-Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa addi mahasinihi wa ta'zimi amrihi wa tanwihi qadrihi اعتمدنا منها على ما ظهر معناه وبان فحواه وجمعنا ذلك في 10 فصول. Yace ka sani a cikin littafin Allah mai girma akwai ayoyi da dama waɗanda suke bayyanawa ƙarara na kyakkyawan ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma lissafa wato dai ƙarin ambato na kyawawan sifofinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da girmama lamarinsa, da nuni zuwa ɗaukakan matsayinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malamai suna cewa in aka duba Alƙur'ani gaba ɗayansa babu ayar da babu ishara zuwa ga wani abu na nuni ga girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ciki. Domin shi ishara kamar yadda muka sani a ma'ana yana zuwa ne a cikin abin da aka ambata ta hanyoyi daban-daban. Zai iya zuwa ta Ta hanyar ainihin lafazin da aka ambata, zai iya zuwa ta fahwan lafazin da aka ambata. A abin da malaman usulul fiqh ke ce ma mafhumul muwafaqatil aulawi, zai iya zuwa ta ma'ana wanda yake daidai, zai iya ɗauka da lafazin da aka ambata. Misali, duk inda aka ambaci wani manzo aka yabe shi, to a haƙiƙa yabo ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama min babi aula. A duk inda aka ambaci wani kyakkyawan sifa na wani ko kyakkyawan hali na wani, to ambato ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam min babi aula. A sannan zai iya zuwa ma a babin mafhum, duk da fahwal khitabi din da lahnul khitabi ma duka cikin mafahim ne, amma da yake da ɗan saɓani, to mu ɗauki a babin mafhumin saɓanin wannan abin da ake ce mafhumul mukhalafa. Idan aka zagi kafirai, aka yi nuni ga makomansu mummuna a aya, to ai a ma'anan ayan, watan a ƙarƙashin abin da za a cira a cikin wannan ayan kuma yabo ga mu'minai. Ko idan aka ce kafirai suna cikin makoma mummuna, daga cikin ma'anan da za a cira da wannan, domin shi ba abin da kawai aka yi nutsuki da shi aka ambata ba ne kawai lafazi ke ɗaukan ma'ana, yana ɗaukan ma'anan kuma abin da ke tattare da wannan. To daga cikin abin da ke tattare da wannan, in an ce wanda ya saba wa Allah yana cikin mummunan makoma, to wanda ya yi biyayya ga Allah kuma yana cikin kyakkyawan makoma, yana cikin ma'anan da za a ɗauka daga wannan lafazin, ana kiran shi mafhumul mukhalafa. To kaga dukkan Alƙur'ani kenan in muka kalle shi ta wannan fuskan, za mu ga babu ayar da za a iya cire wato ta daga cewa nuni ne zuwa ga girman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan kuma shine kila abin da Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, da aka tambaye ta ta faɗi sifofi ko halayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ta ce Alƙur'ani. Wato dai Alƙur'ani gaba ɗayansa shine sifofin manzon Allah, shine halayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A malamai suke cewa da a ce mutum zai ɗauki Alƙur'ani, Allah ya bashi ikon idrakin dukkan ma'anonin Alƙur'ani, kuma ya ce zai mai da wannan Alƙur'anin a rubuce, wato kamar a mai da shi zane, to da a ƙarshe ba abin da za a samu sai sifar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Domin a wato Alƙur'ani a littafin Allah ne rubutacce, wanda Allah ya kawo don ya nuna mana yaya sai ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama don ya zama a aikace ya aikata mana ma'anonan Alƙur'ani, domin mu ga ma'anonan Alƙur'ani a aikace cikin rayuwansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam da cikin halayensa. To kuma sai ya ƙunshi a tsananin girmamawa da matsayinsa sallallahu alaihi wa sallam. Akwai malamai da yawa da suka yi wallafa littafai a kan wannan janibin, wato yaya Alƙur'ani gaba ɗayansa yake ishara a babin ishara zuwa ga girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yace ba mu ɗauko duka ba, kawai mun dogara ko mun zaɓo daga cikin waɗannan abin da ma'anansa ya bayyana, wato ayoyin da ma'anansu suka bayyana a cikin nuni da girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka kuma fahwansu, shi ma dai fahwa yana nufin ma'ana, musamman ma'anan da ya fi zurfi cikin bayyana, shi yasa kamar yadda na ce ake cewa fahwal khitab, wato abin da ya fi zurfi cikin bayyana ainihin ma'ana, wato abin da ya ƙunsa mazmuninsa. Wa jama'ana zalika fi asharati fusul, mun tattara wannan duka a cikin fasali fasali guda 10. Al-fasl al-awwal فيما جاء من ذلك مجيء المدح والثناء وتعداد المحاسن كقوله تعالى. Ina ɗan canza wasali, ban sani ba idan tab'an da muke amfani da shi iri ɗaya ne, to ƙila yanda nake karantawa zai fi zama daidai. Za a iya dabtin, za a iya amfani da ai dabtin wasalin. Ka qaulihi ta'ala laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Wato ya ce Misalan ayoyi wanda suka zo wanda ƙarara sun zo ne don su yabi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, su a yi kirari gare shi akan kyawawan sifofinsa, su ƙidaya mana sifofinsa ko su lissafa kyawawan sifofinsa sallallahu alaihi wasallam. Yace kwatankwacin waɗannan faɗin Allah subhanahu wata'ala, a laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Qala as-Samarqandi wa qara'a ba'dhum min anfasikum. As-Samarqandi ya ce wasu sun karanta min anfusikum ɗin nan wata ƙira'a ce, amma a cikin ƙira'o'a wato wanda suke ba shahararru ba. Sun karanta min anfasikum, min anfusikum ɗin nan sun karanta shi. Wannan yana cikin mu'jizozin Alƙur'ani. Idan aya ta zo ma'ananta da yake lafazi ɗaya ba zai iya taɓa ɗaukan dukkan ma'ana ba, kalma ɗaya ba za ta taɓa iya ɗaukan dukkan ma'ana ba. To Alƙur'ani sai ya riƙa zuwa da lafuzza waɗanda za su iya juyawa su cika ragowan ma'anan da wannan ma'anan bata ƙunsa ba. In suka juya, in aka juya su kalma ɗaya ce. Ina yawan ba da misali da ƙira'an maliki yaumiddini da maliki yaumiddini, ko? Maliki yaumiddini kaga ta ƙunshi wata ma'ana ƙari akan ma'anan maliki yaumiddini, domin maliki yaumiddin yana ƙunsan ma'anan mulki kala biyu ne. Idan aka ƙara da maliki sai ya ƙunshi ƙarin ma'ana kala ɗaya wanda baya cikin ma'anonin maliki, shine mallakan mulkin kansa. Qul illahumma malikal mulki, domin almaliku yamliku al muqtanayat wa yamliku ashabal muqtanayat, walakinahu la yamliku mulka. Yana mallakan abubuwan mallaka, yana mallakan masu mallaka, amma baya mallakan mulkin kansa. To Allah subhanahu wataala shi kuma maliku ne, maliku ne, sai a ƙara a cikin ma'anan domin canjin ƙira'a sai ya zama ya cika ma'anonin da ake nema. To haka shi ma wannan laqad ja'akum rasulun min anfusikum kuma min anfasikum, ya zo maku sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga cikin ku, wato wanda kuka sani ne, bai zo maku domin an aiko shi ne sallallahu alaihi wasallama don koyi. Da Allah subhanahu wataala ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mala'ika, ma ya za a yi a iya koyi da mala'ika? Sannan kuma da an sa shi mala'ika kamar da Allah ya faɗa mana a can Alfurqan, walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisun. Da an sanya shi mala'ikan har yanzu za a sanya shi a cikin sifan mutane. So ɗan adam baya iya ganin mala'ika a al'adance sai a cikin sifa na madda. Shi yasa ko mala'ika Jibrilu da yake zuwa wajen mutane, in zai zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai iya zuwa a kowace sifa, saboda at-taqal isti'abiyya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ta iya ɗaukan kowane mazari, kowane tajalli. Zai zo da kowane sifa, zai zo da sifa ɗaya da ya cika dukkan sama gaba ɗaya. Amma in zai zo a lokacin da dukkan mutane suke, sai ya ɗauki sifan wani sananne cikin mutane da suka san shi, suna kiran shi Dihiyatul Kalbi. Yawanci in zai zo sai ya zo a cikin sifan wannan mutumin, sai ya zo a sura na mutum alaihi salam, saboda shine tsaka isti'abiya na mutane, wato wanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ma ya yuyu ne wannan tsaka isti'abiyan ba tasu bace, su ma har yanzu ta manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama, saboda kasancewan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cikin su, shi ya ɗaga su zuwa wannan matsayin. Suna ganin mala'ika yana zuwa ya tankwashe kafa ya zauna cikin su, ko dan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cikin su. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya intiqali ila rafiqil ala, ka taba jin wani sahabi kuma ya zo ya ce na gamu da mala'ika wane, ko mala'ika Jibrilu ya ƙara zuwa ya shiga cikin su ya zauna? Saboda dama tsakar isti'abiyar ta manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa wani lokaci idan iyalinsa suka ce mun ganka da wani, sai ya ce kun samu kun gan shi? Awa ra'aitihi, kin gan shi? Ya ce Rasulullahi na gan shi.
Ma'ana saboda kusantan shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai wanda suke da safa'i irin sahabbai sai su samu su gan shi, sai ce to ai zaka Jibrilu yuqri'uki salam. Ala kulli halin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ma mutane da sifofinsu irin na mutane, min anfusikum, daga cikin ku. Amma wannan baya nufin mutum ya riƙa kallo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kallo. Ana son kowane har bashariyarsa sallallahu alaihi wasallama ka riƙa mata kallo a cikin itsarin khususiyya. Kuma wannan shine addini, duk sabanin wannan bata ne. Har bashariyansa, idonsa sallallahu alaihi wa sallama, sai ka je na cewa tanamu aini ainaya wala yanamu qalbi, arakum min khalfi kama arakum baina yadayya. Idonsa sai ya zama yana ganin baya da gaba, yana ganin a lokacin da ake kira farke da lokacin da ake kira bacci. Kai ƙari akan haka, yana ganin ƙarshen duniya, zuwiyat liyal ardu, Allah ya yi mun zumi na ƙasa gaba ɗaya, ba inda ba na gani, sallallahu alaihi wa sallama. Kai ƙari akan haka, yana tsaye a nan duniya yana ganin lahira, sallallahu alaihi wa sallama. Ana sallah a masallaci, sai ya riƙa ya kai hannu zai ɗauko inabi daga cikin aljanna, sallallahu alaihi wa sallama. Yana masallaci tare da sahabbai, yana miƙa hannu cikin aljanna ya ɗauko inabin aljanna. A idan da sallah sahabbai su ce ya Rasulullahi, mun ga muna ana sallah ka ƙara gaba, ka sa ƙafafu gaba, ka yi gaba kamar za ka ɗauko wani abu, sai kuma muka ga ta dawo. Ya ce eh, aljanna ne Allah ya kawo min ita, ina ganin ta muna sallah. To kar ka ɗauka irin kawowan talbijin ko majigi, dan na talbijin ko majigi khayal ne, imagination ne, ba reality ba ne ko? Saboda haka sai ya ƙara da cewa shi yasa sai na ga na tafi in ɗauko maku dabinon cikin aljanna, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To har zan ciro, sai kuma na ga idan na ciro maku, to in kuka fara ci ba zai taɓa karewa ba har abada. To shikenan za a attala aiki da ƙoƙari kenan, sai ku zauna ba za ku yi hirasa ba, ba za ku yi noma ba, ba za ku yi ci gaba da abin da Allah ya umarni, dan kayan aljanna ne wurin wanda baya karewa. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqin, baya karewa. To saboda haka sai ban ciro ba. Kaga yana zaune yana wato da zamani da zamani da sai ya riƙa gaya mana ga yanan ya ga Annabi Adamu kafin aiko Annabi Adamu a wata duniya kafin wannan duniyan da ake kira min awalimil amri. Ya ga Annabi Adamu yana kewayawa cikin ‘ya'yansa, ya ga wane ya kalle shi, ya ga Annabi Dawuda ya kalle shi, ya tambayi Allah wane ne wannan cikin jikokina, Allah ya bashi labari gashi kaza ga shekarun da aka ware masa, ya ce Allah ka ƙara masa daga nawa. Duka wannan sallallahu alaihi wasallama yana zaune a cikin Madina cikin sahabbansa. Kaga abin da ya gabata, to kuma haka abin da zai zo ila ma la nihayata lahu. Ƙari akan haka sallallahu alaihi wasallama, ba wai kawai zamanin ne yake gani na gaba ko lahiran abin da ba duniyan ba yake gani, a'a, ƙari akan haka da wanda yake zauna a nan tare da mutane, sai lokacin ya koma ɗaya da yanzu da ranar tashin kiyama a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce ma mutumin da yake zauna a nan, ga ka zauna cikin mutane, ga ka nan cikin wuta kuma, ko ga ka zaune cikin mutane, ga ka nan kuma cikin aljanna. Kaga da lokaci da zamani duk ma'anoninsu a wajenmu sun tashi. To haka komai nasu sallallahu alaihi wa sallama, idonsa, hannunsa sallallahu alaihi wa sallama, sai ka ji innal ladhina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Haka komai nasa sallallahu alaihi wa sallama, Allah subhanahu wa ta'ala gashi ya yi shi a sura irin sura na mutane a zahiri, amma haƙiƙan ma'anansa to ma'ana daban ne da ma'anan nawa da naka. Saboda haka min anfusikum, na'am, a zahiri ga yanan an san mahaifinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama, an san kakansa, an san danginsa, an san, amma ma'anonin da ke kunshe da wannan Jini da tsokan da fatan to ba irin na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ne. Nawa da naka jini ne da tsoka, fitsari, bawalin na ko naka najasa ne, ƙazanta ne, cuta ne, na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam daban ne. To haka dai komai idan zaka bi wanda ya shafi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam a babin bashariyan ma zaka sami khususiyya ce mare iyaka sallallahu alaihi wa sallam. Wannan kuma shine abin da dukkan sahabbai suka riska cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, yace ga kanan dai a zahiri irin mu, a zahiri da halitta irin namu, amma a hakika kai daban da mu. Da ba kai aure ba sai irin ka ya Rasulullah, to da ba a sami dan adam da zai zama sirikinka ko zai zauna da kai a matsayin iyali ba, ko za ta zauna da kai a matsayin iyali ba. Da baka zauna ba sai da irin ka, da ba a sami wani mutum wanda zai zauna da kai ba ya Rasulallah. Saboda a zahirin halitta na'am, amma a haƙiƙan ma'anonan da Allah subhanahu wataala ya kunsar a wannan abu ne wanda ya wuce riskan dukkan mai riska da tunanin mai tunani. To haka min anfusikum, na'am, cewa daga cikinku ne, daga tsatsonku ne, a tsatsonku ɗaya, danginku ne, ko min anfasikum, cewa daga mafi tsada, mafi daraja a cikinku. Wato Allah subhanahu wataala bai gushe ba, duk lokacin da aka ce mutane biyu sun rabu, ko kabila biyu sun rabu, ko dangi biyu sun rabu, to sai Allah subhanahu wataala ya zaɓi wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo ta cikin su su zama su ne abin fifitawa akan ɗayan. Wato ba yanda za a yi tun daga Annabi Adam har zuwa Abdullahi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wani wanda Allah ya zaɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama ta tsatsonsa, to ya fi duk sauran mutane a zamaninsa, babu wani kamansa. Da da wani kamansa, to da shi Allah subhanahu wata'ala zai zaɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zama a ta hanyar shi Allah zai kawo shi. Min anfasikum bi fathil fa'i, watan da fathan fa'i, wa qira'atul jumhuri bid dhammi. قال الفقيه القاضي أبو الفضل وفقه الله تعالى: أعلم الله تعالى المؤمنين أو العرب أو أهل مكة أو جميع الناس على اختلاف المفسرين من المواجه بهذا الخطاب، ومن المواجه بهذا الخطاب، ko min wato Allah subhanahu wataala ya sanar da mu'minai laqad ja'akum dinnan, shi mu'minai ake nufi? A'a, Larabawa ake nufi? A'a, mutanen Makka ake nufi? A'a, dukkan mutane ake nufi? Yace malaman tafsiri kowa sun yi fassara daban-daban. Wasu sun ce min anfusikum ana nufin ku mu'minai, wasu suka ce a'a, ana nufin ku Larabawa, wasu suka ce a'a, ana nufin ku Quraishawa, wasu suka ce a'a, ana nufin ku mutanen Makka, wasu suka ce ana nufin a'a, dukkan mutane. Annahu ba'atha fihim rasulan min anfusihim ya'rifunahu wa yatahaqqaquna makanahu wa ya'lamuna sidqahu. Allah subhanahu wataala ya aiko masu manzo daga cikin su wanda sun san shi. Watan sanayya anan da ake nufi shine sanin abin da zai yuyu mutum ya iya sani a cikin watan sanin zahirin rayuwa, ba maganan sanin khususiyya ba. Sun san shi kamar yadda Allah subhanahu wataala ya gaya mana, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda suka san ƴaƴayensu. Sun san cewa kamar yadda muka sani ba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga tambayan su, suna tabbatarwa sun san shi mai gaskiya ne, sun san shi mai amana ne, sun san shi mai cikan hankali ne, sun san shi domin waɗannan sifofin duka mu'ahilat ne na manzanci. Kamar Allah subhanahu wataala yana shirya waɗannan sifofin a cikin riskansu mutanen Makka da duk wanda suka yi mu'ashara suka rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, domin idan aka aiko shi to ya zama ba su da kowane irin kokonto cikin gaskiyarsa. Wanda wannan shine abin da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya yi. Domin gaskatawa kala biyu ne. Akwai abin da ake ce ma tasdiqi al-burhani, Akwai abin da ake ce ma at-tasdiq al-mantiqi. Idan aka ce at-tasdiqul burhani, a wani na gwada shi ɗaya, na gwada shi biyu, na gwada shi uku, ina da manyan dalilai na cewa ba zai taɓa faɗin ƙarya ba. Na sami yaƙini da natsuwan zuciya akan wannan misali. Saboda haka idan ya zo ya ce maka duk abin da ya faɗa maka na labari, to ba za ka auna wannan labarin a ma'aunin ya dace da hankali ko bai dace da hankali ba ne. A'a, za ka ɗaura a ma'aunin shin wannan mutumin zai ƙarya ko ba zai ƙarya ba ne. Ina fatan mun fahimta. Wannan shine ma'aunin da Sayyidina Abubakar ya ɗaura kisan Isra'i a kai. Tun da dai in kana ƙala, in dai shi ɗin da na sani ne, wanda na rayu da shi tsawon shekaru, uqut, in shi ɗin ne kuma ya faɗa, to gaskiya ne. Wanda wannan shine gaskatawa na imani, shine abin da ake nema, kuma shine gaskatawa na imani. Akwai kuma gaskatawa na hujja, cewa okay, to za mu ɗaura akan ƙwaƙwalwa, akan ma'aunin hankali, in ya dace mu yadda, in bai dace ba. To amma wannan gaskatawan na biyu ha'inin gaskatawa ne, wato mayaudarin gaskatawa ne, domin ƙwaƙwalwan wa, akan ma'aunin ƙwaƙwalwan wa za a ɗaura? Mu da muke zaune a nan za a iya gaya mana magana, ƙwaƙwalwar wani ta ɗauka, kuma ƙwaƙwalwar ce, ƙwaƙwalwar wani kuma ta ƙi ɗauka, ta kasa riskan shi, ko ba haka ba? Kuma duk ƙwaƙwale ne, na Zaidu ta ɗauka, na Amru ta kasa ɗauka. Saboda haka ashe kaga ƙwaƙwale mutafawita ne, suna da bambanci cikin abin da za su riska. Saboda haka shi yasa za ga abu da yawa da kake inkarinsa, kake ganin kawai shirme ne, idan ka ƙara shekaru a rayuwa, wato ka ƙara khibra, in kana shekara 20 kana ganin wani abu shirme ne, in ka kai shekara 40 sai ga ashe abin nan yana making sense. Abin da kila kana shekara 40 kake ganin sa ba zai yiwu ba, in ka kai 60 sai ga abin nan fa mai yuyuwa ne, saboda khibrarka da rayuwa ya ƙaru. Ko ba haka ba? Haka ilimi kuma, abin da da saboda ƙarancin iliminka kake ganin ba daidai ba ne, in ka ƙara karatu sai ka ga ashe yana da fuska na karɓuwa. Haka za ka yi ta ƙara karatu, kana ƙara karɓan abin da da kake ganin baya da hanyar da za a karɓe shi. Ko? Wannan sanannen abu ne. Shi yasa za ka ga matasa in suka taso suna karatu ko suna karantarwa suna da zafi ƙwarai. Duk lokacin da suke ƙara, Allah ya sa suna da rabo cikin ƙara bincike da ƙara ilimi, duk lokacin da suke ƙara ilimi sai su riƙa ƙara ganin ashe abin da da muke gani ba daidai ba ne, ashe yana da hujja, ashe akwai wani waje na addini da zai karɓi wannan, ashe akwai wata fuska da za a iya fahimtar wannan. Al-Imam Al-Ghazali, Allah ya ƙara masa yarda da rahma, yake cewa shi ƙwaƙwalwa ko alhawas, watan hanyoyin idraki, a aikace ma ɗan adam zai gane mayaudara ne. A aikace ɗan adam zai gane mayaudara ne. Saboda haka ba a dogara da su wajen gane gaskiya da ƙarya. Saboda inuwanka da ke gabanka, da za ka ƙura masa ido na awa 2 zai ƙara tsawo, amma idonka ba zai nuna maka lokacin da ya ƙara tsawo. Ko? Idonka ba zai nuna maka lokacin da ya ƙara tsawo ba. A wajena ni da kai nan wajen farag ne, ba komai. Amma a wajen wanda yake da microscope mai girma, mai linka girman abu sau 100,000 misali, zai ga halittu ba su gaza mu ba cikin dukkan mukawwinat waɗanda Allah ya halitta a cikinsu. Suna rayuwa, suna da rai, suna girma, suna mutuwa, suna rayuwa a duniyoyinsu. A wannan fada ɗin da muke ganin ba komai. Ko ba haka ba? Ashe abin da ya sa ka ga ba komai, jihaz ɗinka ne, idonka ne da Allah ya sana'anta maka, Allah bai halicce shi ta yanda zai iya ganin komai ɗin ba. Saboda haka ashe kaga wannan ma'aunan ba ma'aunan da za a dogara da su ba ne.
Ma'aunin da ake dogara da shi a cikin annabta, a cikin abubuwa na manzanci. Shi yasa ban san ko a nan na faɗi ko a wani karatu daban cewa da yawa daga abin da sahabbai suka yarda da shi da imani da wanda suka zo bayansu, mu yanzu muna ganin shi a aikace. Da yawa daga abubuwan da sahabbai a zamaninsu suka yarda da shi da imani kaɗai. Wata rana ina karanta Ihya Ulumuddin na al-Imam al-Ghazali, sai na ga yana magana, wannan ba ma kaga ba mu'jiza ba, a babin karama kenan. Yana magana shi ya gani Allah ya nuna masa, ko a ru'ya ne ko a menene, Allahu alam, amma lokaci zai yi da kwalabe kwalabe zijajat za su riƙa in'ikasi ga juna, suna ɗauke saƙon da ke cikin juna. Kaga Bluetooth kenan da su wannan waya da sauransu. Kwalba zai riƙa ɗaukan saƙon da ke cikin ɗan uwan shi, kwalba suna ɗaukan saƙon juna. Ya faɗi wannan magana yanzu shekara 900 da ya wuce ko kusan 1000. Ibnu Arabi ya taɓa magana, aka ce inna safinata la tajri alal yabisi, aka ce jirgin ruwa ba ta tafiya a ƙasa. Ya ce shi ya ga wasu jiragen ruwa suna tafiya a ƙasa, yana nufin manyan trucks. Aka ce ya ba da misalin su, ya zana su, ya zana motoci da taya huɗu suna tafiya. Wannan maganar shekara 100 kusan 700 da ya wuce ne ko 800. Sai ya zana su, ya ce shi ga abin da Allah ya nuna masa. To wannan waliyai kenan na al'umman manzan Allah, wanda yake da masaniya akan sakafan fara'ina, hadaran fara'ina, duk wanda ya karanta wani abu a ciki to zai gaya maka duk abin da ɗan adam, technology ɗan adam ya kai yanzu na na'urorin tafiya sama da sauransu da jirage da makamantan wannan, ba abin da mutanen hadaran fara'ina ba su zana shi da dukka ba. Suna nan a zane shekara 4000 da ya wuce sun zazzana ga alaman wani kaman a ce kwale-kwale ko jirgi nan, ga mutane, ga yanda suke rayuwa a ciki, ga har da yanda suke samun iska da yanda suke tafiya cikin fada. Ya aka yi? Allah shine mafi sani. Allah shine mafi sani. To ala kulli halin, abin da nake so in ce dai, sahabbai sun gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam at-tasdiqul burhani. Wannan mai gaskiya ne, mun jarraba shi, ba mu taba ganin rashin gaskiya tare da shi ba. Don haka duk abin da ya faɗa mun yadda. In ba don haka ba, wanda zai zo ya ce maka yana zuwa maka daga saƙo, yana zaune tare da kai, yana ganin mala'ikan da kai baka gani, yana ganin masu kawo saƙon da baka gani, kaga ba abin da zai sa ka yadda da shi sai imani, amma ba reasoning ba. Wato a tasdiqul mantiki shine reasoning abin da yake damuwan da yawa daga wanda suka ɓace. Kuma sannan har su philosophers wanda ba su yarda da Allah ba, idan suka yi ta karatu, suka yi ta karatu, a ƙarshe suna kaiwa su gaya maka mun kai wata ƙololuwa da muka gane cewan akwai wata ƙuwa. Za su rasa sunan da za su kira ta. Wasu kan sun ce mata al'aqlul fa'al, wasu ce mata al'aqlul awwal, wasu ce mata al'aqlul musakhir, wasu sunaye daban-daban dai. Har su Einstein da ya kai ƙololuwan bincikensa, a ƙarshe ya kai ya ce ya gane akwai ƙuwa ta Allah wanda take wajen ƙuwa na ɗan adam. Bai iya gano kalman Allah ba, amma dai ƙuwa wacce tafi ƙarfi akan dukkan ƙuwan da hankali da ƙoƙari da ƙarfi da dukkan abin da wata yake, wanda take daga metaphysics, wanda take sahara wannan count ɗin. To su can suke ƙarewa. Kai saboda ni'imar Allah gare ka sai ya sa ka fara daga nan wajen. Kai wannan wahalan Allah bai jarabce ka da shi ba, wannan wahalan ƙoƙarin reasoning ɗin dan ka isa zuwa ga haƙa'iq ɗin, sai Allah ya sa kai daga inda suke tuƙewa ɗin. Ko kamar yadda al-Imam al-Fakhr Razi ya faɗa lokacin da ya zo rasuwa, ya ce gashi zai yi mutuwa irin na ajaiz, ko ya gama binciken, ya gama falsafan, ya gama karatun a ilimin sanin Allah, a falsafa da hujjoji da nazariyat da menene, ya ce amma a ƙarshe abin da yake nema ya samu ya mutuwa irin mutuwan tsohuwa wacce ba taɓa karatu ba, ta san baki ta dama ko ta hagu ma ake karanto shi ba. Irin wacce aka nuna mata shi, aka ce mata ga wanda zai baki hujja 1000 akan samuwan Allah, ta ce miskini shakka 1000 ne a zuciyarsa, amma me ya haɗa Allah da hujja? Allah ai ya fi ƙarfin hujja. To wannan fin ƙarfin hujja shine burhan ne. Ya lokaci.
Ya'rifunahu wa yatahaqqaquna makanahu wa ya'lamuna sidqahu wa amanatahu, fala yattahimunahu bil kadhibi wa tarki an-nasihati lahum likawnihi minhum, wa annahu lam takun fil arabi qabilatun illa walaha ala rasulillahi wiladatun aw qaraba. Yawancin hadisan da suka zo sun zo lam takun fi Quraish qabilatun illa wa lahu sallallahu alaihi wasallam minha wiladatun aw qaraba. To zai yiwu hadisan Sayyidina Abdullahi ibn Abbas daga As-Sadi, to zai yi su din ne ake nufi, amma an yi amfani da al'arab a wannan wajen. Wato dai wannan wajen akwai magana da yawa muhimmai ƙwarai da gaske, wato wanda suke sawa a yarda da mutum saboda a mu'ashara da shi. Wa huwa inda Ibn Abbas, ya ce wannan hadisin yana cikin riwayan Ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda, wa ghairihi. Yace ma'ana qaulihi ta'ala illa al-mawaddata fil qurba, ma'anan cewan wata wajen Ibn Abbas faɗin illa al-mawaddata fil qurba, abin da ake nufi da shi wa kaunihi min ashrafihim wa arfa'ihim wa afdalihim ala qira'atil fathi, hadhihi nihayatul madi. Watan cewa illa al-mawaddata fil qurba, qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba, abin da Allah subhanahu wa ta'ala wannan ayar take nufi shine ba lada nake tambayan ku ba, sai dai ku so ni saboda zumunci, ku yi biyayya ku karɓa saboda abin da kuka sani na gaskiya na da abin da na ginu a kai da kuma zumuncin da ke tsakanina da ku. Wannan sai Abdullahi ibn Abbas yayi wannan fassara. Wasu kuma suka ce a'a, illal mawaddata fil qurba, a kyautata mu'amala da mazumuntan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a so iyalan gidansa, a so danginsa, a so duk wanda ya haɗa wani nasab ko sabab da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda wannan nasab da sabab da ya hada da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa kaunihi min ashrafihim, ba shi kansa ba, wato danginsa ma su ne ashrafuhum, su ne mafi ɗaukaka, mafi girma, wa arfa'ihim mafi ɗaukaka, wa afdalihim mafi fadala ala qira'atil fathi, wato an karanta da qira'an fat min anfasikum ɗin nan. To saboda haka waɗanda manzon Allah, dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da muka ce a Banu Hashim a cikin Quraish su suka fi haka. Duk in kana tafiya watan dangin da Allah subhanahu wataala ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki, to zaka samu su suka fi. Banul Muttalib a cikin Banu Hashim su suka fi. Ɗan Abdullahi, dan Abdullahi bai da ƴaƴa, shi kuma shi ya fi a cikin Banul Muttalib gaba ɗaya. Watan duk inda aka rabu dai zaka samu a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo min afdalihim. Hadhihi nihayatul madhi, wato wannan shine kololuwan yabo. Thumma wasafahu ba'du bi awsafin hamida wa athna alaihi bi mahamida kathira min hirsihi ala hidayatihim wa rushdihim wa islamihim wa shiddati ma yu'nituhum wa yadurru bihim fi dunyahum wa ukhrahum wa izzatihi alaihi wa ra'fatihi wa rahmatihi bi mu'minihim. Qala ba'dhum a'tahu ismayn min asma'ihi ra'ufun rahimun, wa misluhu fil ayati al-ukhra qawluhu ta'ala. To ala kulli halin wannan dai da yawa za mu sami inda za mu tsaya, sauran za mu ci gaba daga baya in Allah ya ba mu iko. Wa afdalihim ala qira'atil fatih nihayatul majlis summa wasufu bi awsafin, wa sannan Allah watan a can cikin ayar laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. A nan ma malamai sun yi masa fassara biyu ko fiye da biyu ma, amma dai mafi shahara fassara biyu. Fassaran shi Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ma, wato min an laqad ja'akum ana nufin ku al-arab ko ku Quraish. Saboda haka azizun alaihi ma anittum ana magana ne akan ku Quraish ko ku Arab. Saboda haka kaga anittum zai zama dalaltum, watan in kuka zama kun ɓace kun bar kan hanya, wannan abin yana mashi nauyi, yana mashi wahala ya zama wato wani ya ɓace ya bar hanyar Allah. Duk da bai inganta ba hadisin Bayahude, amma za mu yi isti'nasi da shi a nan ko wanda aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe ya shiga wani hali da aka zo wucewa da janazan wani Bayahude, aka tambaye shi, ya Rasulullahi lafiya? Yace nafsun falatat minni ila nar, ya ce rai ce ta kubuce mun ta tafi wuta. Amma ko da wannan hadisin bai inganta ba, hadisin khadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta ko, wanda yaron nan da yake hidima a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai ya shiga cikin yanayin rashin lafiya kamar yana shirin rasuwa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi da sauri ya je ya dinga neman yaron ya karɓi kalmar shahada. Yaron yana jin nauyi. In manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qul la ilaha illallah kalimatan ashfa'u laka biha inda Allah, sai ya waiga ya kalli baban shi. Baban shi ba Yahudi, babansa ba Yahudi, amma a ƙarshe baban ya ce masa ati Abul Qasim, ba Yahudi, amma ya ce ka yi biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai masa biyayya. Kira kaga ba wanda yake son ɗa a ka'ida kamar uba. To amma duk da haka kuma yana wannan halin, shi ba Yahudan da kansa ya yi i'tirafi addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam huwa dinun najat. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito yana cewa alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Saboda haka dai nafsun falatat minni ila nar zai iya isti'nasi da a ma'anoninsa da wannan. Saboda haka azizun alaihi ma anittum, in aka ce kuna kan bata yana mashi nauyi sallallahu alaihi wa sallam, yana mashi nauyi ku zama kafanku ya zame kun tafi zuwa ga halaka, saboda yanda yake rahmatan lil alamin, rahmatan lil alamin, wato rahma ne ga dukkan halitta. Saboda haka yana son ya tsirar da dukkan halitta zuwa ga shari'a, zuwa ga rahmar Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai suka ce wannan ma shine dalilin istighfarinsa da yake cewa innahu la yughannu ala qalbi wa inni la astaghfirullah fil yawmi 70 marratan ɗin nan, wannan shine dalili, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana son ya shiryar da dukkan halitta. To shi kuma shiryar da dukkan halitta yana sabawa da hikimar Allah ta halitta din. Dole fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, dole wasu su tafi zuwa shirya, wasu su tafi zuwa bata. Dole a sami wuta ta sami abin da za ta bauta wa Allah da shi. Ko? Yawma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Ko? Dole wuta ta sami abin da za ta bauta wa Allah. Bautan Allah ita ce kona masu saban Allah. Dole ta yi wannan ibadan ita ma. Dole sunayen Allah almuntaqimu, aljabbaru da sauransu dole su sami wajen tanazzul. Ko? Da ma'anan ba cikin suna Allah almudillu, amma Allah shine mai shiryarwa mai batarwa. Saboda haka ma'anan sunan dole shi ma ya zama yana da wajen da zai tanazzul ko? To wannan yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake jin damuwa akan wani zai shiga wuta cikin al'umma, shi yake wa istighfari tunda damuwa ne da kaddaran Allah. Ina fata an fahimta, damuwa ne da abin da Allah ya riga ya zartar da shi, to sai ya istighfari akan wannan damuwan da yake yi sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan cewa za a sami wanda zai tafi wuta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To azizun alaihi ma anittum harisun alaikum. To in kuma an fassara shi ku mu'minai, azizun alaihi ma anittum ma ashar mu'min, kamar yadda ya zo a riwayan Qatada. To ma anittum, duk abin da zai wahalar da ku, kamar da yadda ya zo a riwayan sallah ko yanda ya dinga komawa sallallahu alaihi wasallam sai da aka mayar biyar. Haka duk wani abu, inna ma bu'istum muyassirin wa lam tub'asu mu'assirin, ya inna ma bu'istum mubashirin wa lam tub'asu munaffirin, yassiru wa la tu'assiru, bashiru wa la tunaffiru. Ko ma khayyara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina amrayni illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun ithman afattanun anta aturidu an takuna fattanan, da sauran makamantan wannan na dai taisirin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Azizun alaihi ma anittum, duk wani abu wanda zai zama da wahala. Shi yasa malamai suka ce duk in ka gama shakka da wahala to ba addinin Allah ba ne. Duk in ka ga wahalarwa to ba addinin Allah ba ne. Domin addini ya ginu akan sauƙaƙawa ne, akan sauƙaƙawa. Sai dai abin da kai zaka gan shi kaman wahalarwan a idanka, amma a haƙiƙansa ba wahalarwa ba ne. Akwai abin da saboda fitan dan an ce wahalarwa a nan, wahalarwa ga mutumin da yake kan fitra ta ɗan adam ta haƙiƙa, fitratallahi allati fatara nasa alaiha. To wanda kuma ya karkace daga wannan fitran, sallah biyar ma wahala suke mashi, ya tashi ya raka'a biyu ma wahala yake mashi. Wannan ba wahala ne ke tattare da sallan ba, a'a, barin sa da fitra din ne ya sa mashi jin wahala. Wannan maganar sa daban. Ina fatan mun fahimta. Amma duk abin da yake asali addini ya shar'anta shi, to zaka samu akwai sauƙaƙawa a ciki.
Zaka samu addini bai yadda da tsanantawa ba. Ita shine haruriya ko wanda zaka ji Sayyidina Umar yana a haruriyun anta ko da'hu fa innahu haruriyun. Allah ya taimake mu. Ina ganin zamu haƙura haka nan, a zamu tashi ranar Asabar in Allah ya sa muna nan daga abin da ya rage a gaba. Hirsi hidayati wa rushdi wa islami wa shiddati. Okay, to wa asna alai bi muhammad kathira. To zamu tashi min hirsihi ala hidayati insha Allah. Zamu bar abin da ya rage na lokaci domin tambayoyi. Ya kamata mu kai ƙarshe, amma dai ƙarshen fakra ɗin, amma ba damuwa, mai tafiya hankali ɗin. Allah ubangiji mana albarka abin da muka samu. Na'am, idan akwai tambayoyi guda ɗaya biyu.